Shi yasa sai kai mamakin wasu mutane, wallahi malam, suna da wasa da lokacinsu. Mutum zai zauna a majalisin hira, dandali, ya awa 2, ba abin da ake sai musu, ba abin da ake sai kawai faɗar maganganun da mala'ika yana ta rubutawa, kuma za a tambaye ka. Domin ba majalisi ne na zikiri ko na ambatan Allah ko na ambatan abin da yake na alkhairi ba, a'a, majalisi ne na kawai hirar duniya, hirar duniya. Mutane suna tattaunawa, ka ji wannan ice kaza, wannan ice kaza, wannan ayi awanni, kaga lokaci ya tafi. Da za a nuna mutum abin da ya tattauna aka rubuta, mala'ika ya rubuta, wallahi da sai hankalinsa ya tashi. Ka zauna ka amfana da lokacinka, ka ambaci Allah, kai karatu, kai wani abu mai amfani, ya zama rayuwarka baki ɗayanta cike take da amfani. Kai musulmi, Allah ta'ala ya nuna maka muhimmancin lokaci. Allah ya rantsuwa da dukkan wani yanki na lokaci. Wal fajr, wad duha, wal asr, wal layl, duk ba zamani ba ne, ba lokuta ba ne. Allah ya rantsuwa da alfajr dan yana maka alfajr lokaci ne muhimmi. Allah ya rantsuwa da adduha, lokacin wala'a. Allah ya rantsuwa da me? Da la'asar, muhimmancin lokacin la'asar. Allah ya rantsuwa da al-layl, dare, saboda muhimmancin dare. Duk lokuta ne muhimmai Allah ya rantsuwa da don ya nuna maka lokutan nan suna fa da muhimmanci gare ka. A ciki kake iyo, a ciki kake tafiya, kuma a ciki ake rubuta maka, kuma gobe kiyama an ka mutu duk abin da ke cikin wannan limit din shi zaka gani. Saboda haka dan me ba za ka amfani da lokacin ka ba? Sai kai ta mamaki, ka zauna hira awa 2, wane ya kaza, wane bai yi ba, an yi kaza ba a yi kaza ba. Wannan bai da amfani ga mai imani, kuma yana da matsala a zuciyarka, domin kullum ƙara duhu yake ga zuciyarka. Zuciya mai lafiya ba ta ɓata lokacinta a banza, duk lokacinta cikin amfani yake tafiya.